Oda ta farko, kotu ta haramta wa shi Aminu Ado Bayero da sauran waɗanda aka kora da su daina bayyana kansu, ko su ko 'yan uwansu ko wasu nasu, a matsayinsu na wato sarakuna. Saboda haka kotu ta yi umarni daga yau su daina. Sannan abu na biyu, kotu ta umarci su 'yan sanda da waɗannan da sojoji da duk wani da DSS da su civil defense, ya gane ko, da cewar su dai kada su recognizing ɗinsu a matsayinsu na sarakuna. Sannan abu na uku shine kotu ta ba ɗan sanda umarni, shi commissioner of police kenan, da ya tabbatar da cewa an cire shi Aminu Ado Bayero daga gidan da yake zama a matsayin da yake zama, tun da gida ne na sarkin Kano, kuma shi ba sarki ba ne. Yawa, so abu na huɗu kuma shine ta kanta kotun ta yi umarni ga su da shi Aminu da 'yan uwansa wanda aka kora da cewar a kai musu wannan takarda ta hanyar ba 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na Kano, domin ya ba su ita. Da wasu waɗannan su ne abubuwa ɗin, amma dai babban abin shine kotun ta haramta musu gabatar da kansu a matsayinsu na sarakuna, kuma ba za su ƙara zama a gidan, kada su ƙara zama a gidajen da suke inda na sarakuna sarkin Kano.
To barista, za a iya cewa umarni ne kawai aka bayar, nan gaba za a yi wani zama ko shi kenan kawai?
A to ai dama in ka kula, ai motion ne ex parte. Akwai aka ce kuma ai za a saurari motion on notice da kuma ainihin karar da aka shigar wacce take so a ta yi bayani akan aikin da majalisa suka yi da sa hannun da gwamna yi, ko sun yi akan ka'ida ko ba akan ka'ida ba. To amma kafin lokacin an haramta musu waɗannan abubuwan. Wannan ya nuna cewa kotu ta tabbatar da sauke su a matsayin su na a matsayin ta sauke su daga mazaunin su na sarakuna.
To barista, ya za ku yi da waccan oda da su ma suka ce suna da ita ta kotu wacce ta ce kowa ya tsaya a matsayinsa?
To ai dama abin da muke so jama'a su fahimta, me matsayinsa a lokacin da aka ba da odan nan, gwamnatin majalisa ta riga ta tabbatar da doka, kuma gwamna ya sa hannu, kuma gwamna ya tabbatar da wato mai martaba Sarki Sunusi a matsayin sarki. Saboda haka idan an ce a tsaya a wannan lokacin, ai na tabbatar kai ma matsayin ka na dan jarida ka san ƙarfe 11 dare lokacin nan sarki har ma ya ci abinci, ya gaisa da jama'a, ya ma fara karɓar gaisuwarsa a matsayin sarki. To daga lokacin da motar ta fita, kaga aka ce a tsaya, which means kowa ya tsaya inda yake, shine Sarki Sunusi ya tsaya a Sarki Sunusi, su kuma waɗanda aka suka zama korarrun sarakuna su zauna a matsayin su na korarrun sarakuna. Yawa, amma abin da zaka zai baka sha'awa shine ita kanta order, idan ka duba ko a ina zaka ga kowa yana rubutu, hatta wanda ba lauya ba ma ya san cewar kotun da ta ba da order ba ta da hurumin yi. So saboda haka mu ne muke da kotun da ta ba mu oda, ita take da hurumi da za ta saurari abin da ya shafi majalisa kuma ya shafi wato masarauta. So saboda haka waccan oda tana nan idan tana nan, amma mu abin da muka sani dama ita oda ce ita ta fara tabbatar da Sarki Sunusi a matsayin sarki, saboda lokacin da aka ba da ita sarki ya riga ya tabbata a sarki bisa ga sa hannun da gwamna iwa doka da kuma ba shi takardarsa da ya yi ta matsayin.